يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin nasara 'yan mishan, yau muna 3 ga watan Afril, watan huɗu, shekara ta 2025. Ɗazu an gabatar da taro domin ƙaddamar da gudunmawa wa marayu, wanda shugaban ƙungiya na ƙasa yana wurin, shugaban kwamitin marayu na ƙasa yana wurin, manyan jami'an ƙungiya duka suna wurin. Shugaban kwamitin marayu na Abuja ya karanta mana abin da muka tara a wannan wuri tun daga sanda aka fara tafsiri har zuwa jiya. Abin da ya shafi kuɗi duka an tara abin da ya kai naira miliyan 51 da ɗan wani burbuɗi hakan nan. Sannan an samu kayan abinci, da an samu buhu 80, kuma sai shugaban ƙungiya na ƙasa ya ƙara ba mu buhu 100, wanda buhu 100 shi kaɗai ya kai wajen miliyan 6.5. Kwamiti ta sayo shinkafa buhu 1,000 wanda ta rabawa marayu a yau, da turamen zannuwa 500 da turamen shadda 500. Na daɗe ban ga zunzurutun marayu da ido na kamar yau ba. Bayan Allah an shirya musu kanofi suna zaune, kowa ya rasa uba a cikinsu, kuma ba laifin da yaron ya yi wa Allah, Allah ya ɗauke uban. Allah haka ya ga dama kuma ya kayan shi. Kamar yadda sanda zai ɗauke mu ba shawartar mu zai yi ko shawartar 'ya'yan mu zai yi ba. An yi jawabai masu taɓa zuciya, masu ƙara imani, amma ba yana nuna an rufe ba da gudunmawa ta marayu ba ne. Akwai sauran program da ba a iso kansu ba. Maganar yara da ake ɗauka na scholarship da na ambata muku, da maganar aurar da marayu mata da ake yi duk shekara, da training da ake wa iyaye marayu mata domin su kula da 'ya'yayensu, da training da ake wasu marayu waɗanda sun yi wayo, sun yi hankali, sun ɗan yi ƙwari, yadda za su koyi sana'a da za su ɗan fara tallafa wa ƙannansu tun suna ƙanana. Wayannan program suna nan a gabanmu, ba a gudanar da su ba.
Saboda haka za a ci gaba da karɓar tallafi na marayu in Allah ya yarda, har bayan mun rufe tafsiri za a ci gaba. Akawun na marayu yana nan. Bara har bayan sallah da wata ɗaya, wata biyu, bayan Allah ba su daina aiko da gudunmawa wa marayu ba, domin a ci gaba da gudanar da wayannan aikace-aikace. In Allah ya yarda, target namu shugaba ya ce da yardar Allah sai mun cika shi. Abinda muka iya tarawa mu masu taro da sisi, to saura kuma za a sake duba sauran mutanen kirki muhsinun, wayanda Allah ya ba su wadata kuma ya azarta su da imani, domin a ga wayannan program da aka shirya, waɗanda gaba ɗayan program ɗin za su ci zunzurutun kuɗi da yake wajen miliyan 170 da wani abu. A ga wayannan programs babu wanda ya karye, an yi su baki ɗaya da yardar Allah madaukakin sarki. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Kuma ga alama bayan Allah ba su daina aiko da gudunmuwar ba. Yanzu haka a hannuna akwai Awalu Muhammad, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka. Akwai Jamila Ibrahim. Jamila Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Jamila, Allah ya ƙara miki albarka. In kina da miji, Allah ya mashi albarka. In kina da yaya, Allah ya musu albarka. In baki da su duka, Allah baki masu albarka. Akwai Nura Sa'idu, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makoma. Akwai Abdullahi Bamboy. Abdullahi Bamboy ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Da shi da Sadiq Muhammad, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000, naira 100,000 kenan. Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka, ka yi zuriyarsu albarka. Bello Bala Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ya Allah, ka yi Bello Bala Muhammad albarka, Allah ka yi dukiyarsa albarka. In suna yana da iyaye, ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka musu rahama. Malam Yahaya Yakubu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Ya Allah, ka yi Malam Yahaya Yakubu albarka, ka sa aljanna firdausi ta zama kuma a gare shi. Bayan wannan akwai su mutane su huɗu sun aiko marayu gudunmuwa naira 20,000 20, naira 80,000. Ya Allah, ka san suka kwashe suka zuba su aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu mutane su 12 sun aiko marayu 10,000 10,000 kowa a cikin su, naira 120,000. Ya Allah, wa'annan ka kwashe suka zuba aljanna firdausi, su yi maƙwabtaka da kai, ya Allah, wato da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙon wannan. Daga nan akwai wasu bayin Allah masu 200 zuwa 9,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 185,200. Allah ka musu albarka, Allah ka yi dukiyar su albarka, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama koma a gare su tare da mu. Mutanen masallaci sun aiko marayu naira 14,550. Allah ka musu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Wata baiwar Allah ta aiko da gudunmuwar naira 200,000, ta ce tana barar addu'a saboda akwai larurar da take fama da ita, haka akwai ‘yarta da take fama da larura. Ya Allah, da larurar tata da ta ‘yar tata, Allah duka yaye. Allah ka mai gurbin larurar da alkhairi, Allah ka kawo mafita. In rashin lafiya ne, Allah ka ba su lafiya. Idan larura ta rayuwa ce, Allah ka yaye ta. Idan kishiya ce ta sa ta a gaba, Allah ka sallami kishiya, zauna lafiya. Akwai Harisu Ibrahim Tudun Iya, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000, ya ce a yi wa mahaifiyarsa addu'a. To in tana da rai, Allah ya mata albarka. In ta riga mu, Allah ya sa kabarin ta ya zama lambu daga lambunan aljanna. Akwai Alhaji Sani Ibbi, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa rayuwarsa albarka. Akwai Alhaji Mahmud Abdullahi, Alhaji Mahmud Abdullahi, wannan kamar na san shi, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000. O, na ma san shi ko? Kamar abin nan ya yi aiki da His Excellency tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Na san shi, mutumin kirki ne. Ban yi mamaki ba da ya yi ƙunar bakin wake yake tallafa wa marayu. Allah ka saka masa da alkhairi. Kai wa mahaifiyarsa, ba ta da lafiya ne, Allah ka ba ta lafiya. In tana rayu, Allah ka mata albarka. In ta riga mu, Allah ka lulluɓe ta da rahama. Allah ka sa ya promoting nata zuwa aljanna firdausi. Akawun na marayu 0004553753, banki Jaiz Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Ba mu ambaci total ba.
An yi tuya an manta da albasa. Abin da aka tara wa marayu gudunmuwa a yau, ₦1,534,750. Yanzu ya nuna mun ƙara turawa gaba. Allah, Allah, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Allah ya ƙara albarka. Na ambaci akawun ɗin marayu?
Eh.
To bari in maimaita: 0004553753, Jaiz Bank, People's Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Na zo na samu distinguished senator yana zuba karatun Qur'ani a wannan majalisi. Ɗazu nake magana da ɗaya daga cikin yaransa, nake cewa ka faɗa wa sanata da Allah ya zo da wuri ya ɗan taɓa mana karatu a mimbari yau. Na so ya zo da ɗan wuri ni ma a sha karatun tare da ni. To amma dai na riski abin da Allah ya kaddara na riska, kuma na samu Alarama ya kasa ya tsare.
Akramakallah.
Alarama shi ne coach, ya kasa ya tsare.
Akramakallah.
To Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Allah ka azurta mu da sanatoci irin waɗanda da suke karanta Alƙur'ani mai girma, suke da alaƙa mai ƙarfi da littafin Allah. Ba kowane ɗan boko ne Allah yake ba shi sa'a kaga har ya san Ƙur'ani ba, ba kowane ɗan boko ba ne. Amma zai faɗa maka duk wani James Hadley Chase babu wanda bai karanta ba yana sakandare. Bayan ya gama wannan ya karanta wane ne, ya karanta wane ne. Tsarin mulkin Najeriya tun daga miƙa kai har ya zuwa yanzu ba wanda bai sani ba. Ya san dokokin wane ne da ƙaramin kashi cikin baka da sakin layi na 57, shi kuma ya saki layi sama da 60. So da dama irin su ne suke ba mu wahala. Waɗanda Allah ya taimake mu suka karanta Ƙur'ani, suka kurɓi sunna, ba bokon zalla ba, to waɗannan muna samun sauƙi. Allah ka ƙara mana su da yawa. Akwai ire-irensa suna nan, Allah ka ƙara masu albarka. Akwai wanda aka rubuta alifin ya ce ya san wannan, aka ce menene, ya ce one. To kaga wanda bai san bambanci tsakanin alifin da one ba, to ai kaga akwai doguwar tafiya kamin a iso lokacin da za mu ba shi, za mu ce zai karanta mana Qur'ani mai girma. Allah ka gafarta mana. Ana nan ma gobe idan Allah ya kai mu, yau shine tafsiri kusan na biyun ƙarshe da za mu yi. Gobe Allah ya kai mu za mu rufe wannan majalisi. Gobe 25 ga wata kenan.
Na'am.
In Allah ya kai mu gobe za mu yi karatu na ƙarshe kuma mu rufe wannan majalisi.
Na'am.
Kamar jiya aka fara tafsirin, ina cewa in muka yi wasa kan ka rintsa ido ka buɗe sai Ramadan ɗin ya ƙare. In baka ɗau mataki ba sai a ci kasuwa ta ci wawa ta watse. Allah ka sa muna cikin wayanda ke samun gafarar Ubangiji a cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka sa muna cikin wayanda ake yantawa daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka sa muna cikin wayanda Allah yake karɓar su karɓa ta rahama a cikin wannan wata.
Amin.
Gobe in Allah ya yarda za mu rufe wannan karatu.
Insha Allah.
Shugaba in Allah ya yarda zai halarci rufe wannan karatu gobe idan Allah ya kai mu.
Na'am.
Abu na biyu, karatun mata yau da ya kamata mu rufe, don muna fara rufe karatun mata kafin mu rufe karatun maza. Tafsirin mata wanda ake yi ƙarfe 11 na rana zuwa ƙarfe 12 na rana ko na safe, biyu da ake kiransa a wannan masallaci. To yau da ya kamata mu yi karatun ƙarshe mu rufe, sai zama yau aka yi disbursement na marayu, sai sawun giwa ya dada mai ya dada na raƙumi. Amma duk da haka muna sanar da su cewa an rufe karatun. Ina fata an fahimci wannan. Wannan biki da aka yi na marayu to haɗe yake da rufe karatunsu.
Na'am.
Saboda haka gobe ba sai sun yi mai ba, ba sai sun zo ba, kada su zo su taru kuma su ga babu kowa. Wannan zai ba mu dama mu ci gaba da shirye-shiryen rufe tafsiri na yamma idan Allah ya kai mu. Na san bakin maluma daga wurare suna kiran mu a waya cewa duk za su, wasu da dama za su samu dama halarta wannan rufe tafsiri, su ma a rufe tare da su. Muna addu'a Allah ya kawo mana su lafiya.
Amin.
In muka kammala kuma Allah ya mai da kowa lafiya.
Amin.
Kuma mu koma muna Allah ya gafarta mana, list ɗin yana cikin sunayen aljanna. Ana gama ina muka kwana, ina za mu tashi?
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Wato Allah maɗaukakin sarki a ayar da Alaramma ya kwana akan ta jiya ya faɗa mana cewa Yahudawa da Wato Kiristoci da Yahudawa sun riƙe malamansu da limamansu a matsayin abin bauta kuma bayan wa?
Allah.
Kuma bayan Allah maɗaukakin sarki. To lokacin da aka saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai Adi bin Hatim. Adi bin Hatim wato ya yi addinin Kiristanci, ɗa ne a wajen wani da ake cewa Hatim. Shi Hatim a yana cikin mutanen da suke da tarihi a zamanin jahiliya. Wato ba a san wani mutum mai taimakon jama'a da karrama baƙi da girmama baƙi kamar Hatim ba. Hatim mutum ne mai karrama baƙi. Yaransa yake bazawa a hanyoyi da daddare, duk wanda ya samo baƙo ya kawo za a masa kyauta, za a girka abinci, kwana ake ana raba wa mutane abinci, yini ake ana raba wa mutane abinci. Mutum ne karimi. Akwai wani sarki ya taɓa jin labarin shi da karamcinsa, sai aka gaya masa kuma Hatim yana da wani raƙumi da yake tsananin so. Sai ce to bari in jarraba shi, zan tura baƙo ya sauka gidan shi kuma ya nema min alfarma ya sayar min da raƙumin. Idan ya iya saida min da raƙumin, to labarin da ake bayarwa a kansa ya kai. Shikenan baƙo ya zo aka sauke shi, aka masa hidima. Da dare zo, cikin daren aka ɗora girki, aka rinka daho nama, ga farfesu, ga gasasshen nama, ga kaza. Baƙo ya ce bai taɓa ganin karamci irin wannan ba. Bayan gari ya waye, baƙo ya ce to zan tafi, amma akwai saƙon da nake da shi. Ce menene? Ya ce akwai sarki wane, shi ya turo ni wajenka ya zo ya sauka, akwai raƙumin kan nan wanda har tsere ana yi da shi, ya ce yana so ka saida mashi. Sai ga hawaye suna zuba daga idanun mai gida. Sai ce a dakata Hatim, abin bai zafi har haka ba. In ba za ka iya saida mashi ba, ka ce ba za a iya saida mashi ba, sai mu ba shi haƙuri. Wannan bai taɓa karamcin ka ba, ni a waje na irin abin da na gani. Sai Hatim ya ce a ba ina zubar da hawaye saboda ba na son saida mashi raƙumin ba ne. To me yasa kake kuka? Ya ce karo na farko da baƙo na ya tambaye ni abin da ba zan iya bashi ba. A rayuwata ba taɓa samun baƙo na ya tambaye ni abin da ba zan iya bashi ba sai wannan. Ya ce me yasa ba za ka iya bashi ba? Ya ce saboda babu raƙumin. Ca ka sai da raƙumin ne? Ya ce a ba sai da shi ne ba. Ya ce da ka zo jiya da daddare na ce a samu sa ko raƙumi a yanka, ga baƙo ya zo, sai aka ce babu sa ko raƙumi a kusa, duk suna wajen kiwo, sai wannan raƙumin da kake so in sayar maka. Na ce da in ba baƙo na abinci ba nama, wannan raƙumin duk da nake ƙauna shi a yanka wa baƙo na shi. To an riga an yanka maka raƙumin. Raƙumin da aka zo a jarraba shi sai da raƙumin ya ma yanka wa baƙo raƙumin ba tare da an sani ba. Da wannan ne mutanen jahiliya suka ce ba su san karimi irin wannan mutum ba. To shi Adi bin Hatim ɗansa ne. Ya yi addinin Kiristanci, ya yi ta bituwa da yawa. Daga baya ya sa kawo shi wajen Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana cikin wani muhimmin sha'ani, amma sai aka ce ga Adi ibn Hatim ya zo. Adi ibn Hatim ya ce ya yi mamaki da manzon Allah ya ji sunan babansa, ya ce a Hatim dai wanda muka sani? Aka ce ya ɗansa ne. Ya ce to duk abin da nake na dakatar, ku shigo da shi saboda girmama uban. Duk da uban ya mutu, kuma ya mutu a zamanin jahiliya. To Hatim ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ga cross a wuyan Hatim, ya ga sarka ta cross.
Adi.
Abin nan Adi ibn Hatim a wuyan ga jefar gunki ne. Sarƙar ta cross ta zinari ce, amma Adi ibn Hatim ya kama sarƙar ya ne ya tsinke ta. Allah ya ce masa tashi mu tafi gida. Sun ga suna tafiya za su tafi gida. Suna sauraron ta.
Wata tsohuwa da ba kowa ba. Ya ce nan take jin imani ya shiga zuciyarsa. Ya ce babban mutum wannan da duk duniya ke son shi akan hanya, amma ya tsaya ya saurari wannan tsohuwa, wannan annabi ne ba. Sai Adi bin Hatim ya ce, ya Rasulullah, lasna na'buduhum. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bauta wa malaman mu muke ba, ba ma bauta wa Rasulullah. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce, alaisu yuhilluna lakum al-harama fatuhillunahu? Wayannan malaman addinin naku ba sa halatta muku haram, kuma sai ku yadda haram din ta zama halal? Ya ce eh, wannan kan ruwan dare ne ga duniya, yana faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaisu yuharrimuna alaikum alhalala fatuharrimunahu? Ba sa haramta muku halal, kuma sai ku yadda halal din ta zama haram saboda malaman addinin ku sun haramta, alhali ba Allah ne haramta ba? Yace eh, ƙwarai da gaske, wannan yana faruwa sosai a cikin addinin mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatilka ibadatuhum. To wannan yadda da kuke su halatta muku haram, su haramta muku halal, shine bautar a gare su. Nan take sun zama su ne allolinku, domin su ne suke shar'anta muku yadda za ku rayu. Da wannan ya nuna babu mai hurumin shar'anta addini sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya shar'anta maka addini, ko yanzu malamin ka ya halatta maka haramun, ka san abin nan haramun ne, amma ya ce maka babu matsala, in an je lahira ya san yadda za a gyara. Ba ya faruwa? Yana faruwa. Abin haramun ne amma ya halatta maka, ko abin halal ne ya haramta maka, kuma sai ka yadda. Aka yi magana kace to ya lauya, ai aka ramaka Allah ya riga ya faɗa, al-imamu shugaba al-faqihu masanin fiqhu, wallahi an samu matsala, ka zama dan ƙwarya ƙwaryan arni.
Na'am.
Saboda ya halatta maka me?
Haram.
Haram, ka yadda. Ya haramta maka me? Halal, ka yadda. Ku yi taka tsantsan da magana haramtawa da halattawa. Allah kaɗai ke da hurumin wannan. Qur'ani ya ce, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Yawa.
ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم.
Na'am.
وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Tambaye su.
قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
Wa min al-an'ami samaniyatu azwaj.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Kulu.
كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Yawa.
إنه لكم عدو مبين.
To ka zo da muke nema, samaniyatu azwaj.
ثمانية أزواج.
Yayi.
من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Aha.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Nabbi'uni.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Wa min al-ibli.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Tambaye su.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Ƙara tambaye su.
أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل بغير علم.
Kaji.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
قل لا أجد ما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتا.
إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Duk wa'annan ayoyin da Allah ya karanta mana, sako ne suke isarwa, shine hatsarin wani ya ce abu kaza halal ne, wani ya ce abu kaza haram ne, ba tare da yana da hujja daga wajen Allah ba.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب.
Innal ladina
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Duka ayoyin da Allah ya karanta mana, abin da suke karantar da mu, kar ka kuskura ka ce abu halal ne baka da hujja daga Allah. Kar ka yadda ka ce haram baka da ne. In ba ka kake ansa, duk yadda microphone yi zafi, loudspeaker ta ansa, mabiya suka maka kabbara, kar ka yadda ka rudu, ba ka da hujja daga Allah ka ce kaza halal, ba ka da hujja daga Allah ka cewa ka ce kaza haramun. Aya ta ƙarshe da ya karanta, wala taqulu lima tasifu alsinatukum, kar ku kuskura ku faɗa dangane da abin da ke siffantawa da ƙarya, ku ce haza halal, wannan halal ne, wa haza haram, wannan haram ne, ba tare da hujja daga wajen Allah ba, litaftaru ala Allah alkaziba, domin ku kirkiri ƙarya ku gina zuwa ga Allah. Allah ce innal ladina yaftaruna ala Allah alkaziba la yuflihun. Lalle wanda suke kirkirar ƙarya su jingina wa Allah ba za su taɓa rabota ba, in ji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Shi yasa malamai, Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kira su da wani suna, ya siffanta su da wata sifa wacce ita za ta baka tsoron harkar malanta. Idan kana harkar malanta, dole ka zama cikin tsoro da taka tsantsan. Menene wannan? Ya kira su da al-muwaqqi'una an rabbil alamin. Al-muwaqqi'una an rabbil alamin. Malamai su ne al-muwaqqi'un, masu yin siginature an rabbil alamin, a madadin Allah madaukakin sarki. Su za su yi signing a madadin Allah. Idan ya ce abu kaza halal ne, to sai da ya tabbatar da Allah ne ya ce abin halal ne, a madadin Allah ya faɗi wannan magana, ya ce kaza halal ne. In ya ce kaza haram ne, yana faɗi wannan magana a madadin wa?
Allah.
A madadin Allah. Yana sa hannu ne, yana yin signature ne a madadin Allah cewa abu kaza haramun ne. Ya za ka yi ka halatta abin da Allah bai halatta ba, ko ka haramta abin da Allah bai haramta ba, idan dai har a madadin Allah kake yi? Kenan kana cewa halal ne, baka da hujja daga Allah, to ka kirkiri ƙarya, ka yi wa Allah ƙarya, ka jingina wa Allah ƙarya. Kana cewa halal ne, baka da hujja daga Allah, ka kirkiri ƙarya, ka jingina wa Allah. To ne yanzu fatawa har sai da ita ake. Me ake sayarwa ake. In ka zo da fatawa, ya ce to ya kake so a baka ansa? In ka faɗa, ya ce ba matsala, akwai hujja, ga farashi. Ya halatta za a ko haramta. Akwai wani malami aka tambaye shi mai hukuncin shan taba sigari, halal ne ko haramun? Ya ce wanne kake so a ciki? Ci ban gane wanne nake so a ciki ba. Ya ce ai halal kake so ya zama, sai mu halatta, in haram kake so kuma sai mu haramta. Duka matsalar ta farashi ne in za ka biya. Yanzu zan biya, a ce ƙwarai. Ya ce a to idan ina so a haramta ta, ya za ka yi? Ce ga aya, allazina yattabi'una rasulan nabiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Full stop, full stop, full stop. Yace ga Allah ya ce daga cikin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a duniya, wa yuhillu lakum at-tayyibat. Annabi ya zo ya halatta muku daɗaɗan abubuwa, ya halatta wa al'ummar duniya at-tayyibat. Menene at-tayyibat? Abinda akwai a baki akwai daɗi kuma a jiki baya cutarwa. Wannan shine at-tayyib.
Na'am.
A mangoro a baki akwai daɗi, a jiki baya cutarwa. Apple a baki akwai daɗi, a jiki baya cutarwa. Fura a baki akwai daɗi, a jiki ba ta cutarwa. Tuwon sama bita miyar kubewa.
Ah, masha Allah. Ba cutarwa.
A baki akwai daɗi, a jiki ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wani ya zama mai at-tayyib. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, ya haramta musu al-khabis. Menene al-khabis? Abinda a baki ba daɗi, a jiki yana cutarwa. Taba a baki tana da daɗi, a jiki tana cutarwa ko ba ta cutarwa?
Cutarwa.
Ta zama mai, ta zama khabis. Yace saboda haka ta zama haram. Ce ga aya Qur'ani mai girma. Yace to na ji wannan ayar kuma na gamsu, ni ma na gamsu. Yanzu kuma kana iya halattawa? Yace ƙwarai. Sha. A ina za ka samu shi? Ga aya Qur'ani. Wace aya? Yace Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya.
قل لا أجد فيما أوحي إليك محرما ما أوحي. أوكي، أيوة، سبحان الله. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة.
Na'am.
إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Qur'ani ke ne zan raba ya karanta mana ayat tiye tiye a cikin jerin gwanan ayoyi. Yanzu aka dawo mai ta ayar ko yana zuwa sai wata aya ta ɗauke shi a cikin suratul Zumari. Wala qad uhiya ilayka, saboda haka ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayka. Da gwada maka Qur'ani ya gagari kowa. Allah ya ce kul, ka faɗa musu, la ajidu fi ma uhiya ilayya, cikin abin da ni annabi aka yi min wahayi ban samu muharraman, abin da za a ce haramun ne, ala da'imin, a bisa wani mai ɗanɗanawa, ya da'amuhu, da zai ɗanɗana ba, illa an yakuna maitan, sai dai abin mushe ne. Taba mushe ce? A audama masbuha, ko jini mai fesowa. Taba jini mai fesowa? A aw lahama kinzire, ko nama alade. Taba nama alade ce? A fa inna rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bihi, ko kuma duka wata dabba da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka. Taba sunan wani Allah aka ambata aka yanka? A to ba ta cikin wayannan abubuwan da annabi ya ce shi ne bai san wani abu haramun ba sai wayannan. Saboda haka ta zama mai, ta zama halal. Ta ji dan ciwa ciwa can ya halatta, ya haramta nan. In kuma kai karatu ba sai ka gamsu. Wata aya daidai fasara ta ba haramun ce, daidai ne. To nan ba ai ma cuwa cuwa ne. Yace ala qa'imi la ajidu fi ma uhiya ilayya, ban samu daga cikin abin da aka yi min wahayi ba, muharraman, abin da haram ne, ala qa'imin, ga mai ɗanɗanawa wanda zai ci abin da zai ɗauka ya sa a baki ya ci ya haɗe ya wuce na Ya wuce ciki, illa an ya kuna maita, sai mushe ko nama alade ko a taba taunawa ake ta ba haɗin.
Cikin. A.
To me ya kawo wannan, me ya kawo ta cikin wannan karatun in ba cuwa-cuwa ba?
So daga sanda Allah ya haramta al-kaba'is, ita ma taba Allah ya ne Ya haramta ta.
Ya haramta.
Zaka ji na ta wani aya da ta haramta taba, to gashi an karanta maka, in baka sani baka sani. Wai shi jira yake sai Allah ya ce ya ayyuha allazina amanu inna dansin wa mai filta wa mai zobe wa rospas haram. Wasu ranar zai da cewa taba haramun ce. Allah ya gafarta mana. To wannan shine bautar da Yahudu da Nasara suka yi wa ahbar da ruhban nasu. An gane wannan?
Na'am.
Allah ka tsare mu a cikin wannan al'umma. Sai Allah rama, Allah ya ce mai gaba.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce yuriduna, suna nufin an yudfi'u nuran lahi, su bice hasken Allah, bi afwahihim, da bakunan su. Shi yasa jaridu sukar Islam ko gidajen rediyo sukar musulunci, gidajen talabijin sukar musulunci, satellite sai ka ji an soki musulunci, CNN sai ka ji an soki musulunci, ina ne sai ka ji an soki musulunci, gidan Faransa sai an soka. Yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim, yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim. Ta sunan Tauba muke kenan. Yuriduna an yudfi'u nurallahi, suna nufin su bice hasken Allah, bi afwahihim, da bakunansu. Amma wa ya aballahu, Allah ya ki. Allah ya ce bai yadda ba, illa an yutimma nurahu, sai ya cika haskensa, inji Allah, walau kariha Kafirun, ko da kafirai ba sa so, inji Allah.
kafirun.
Wannan ne yasa a lokacin da ake yaƙar musulunci, to a lokacin ne kuma addinin musulunci ya fi me? Ya fi yaɗuwa. Ba lokacin da ake yaƙar musulunci a duniya kamar daga September 11 zuwa yanzu. Aka yi musulunci taron dangi, sai an mai da musulunci ya zama saniyar ware a duniya. A daidai wannan lokacin kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙwaƙwalen maƙiya musulunci, musulunci ya rinƙa shiga, aka rinƙa musulunta ba ji ba gani. Ka je America ka ga yadda ake musulunta, ake shiga addinin musulunci. Ka je Ingila ka ga yadda ake musulunta, ake shiga cikin addinin musulunci. Ba dare ba rana musulunta ake, maza da mata musulunta ake, Turawa musulunta suke yi ba ji ba gani. Yau idan ka ɗauki birnin London, idan aka ce a census a birnin London, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba suwa suka fi yawa? Wallahi in ba sa ba sai dai a yi 50-50 ko musulmi su fi yawa. Yadda zai gwada maka haka, mayor na London, magajin garin London, yanzu haka musulmi ne. Ba kuma naɗa shi aka yi ba, ƙuri'a aka jefa ya ci zaɓe. Mayor of London musulmi ne. A Ingila manya-manyan jihohin da suke takama da su, mayor akwai kusan guda shida a halin yanzu, duka musulmai ne. Sai ka je ka ga yadda ake musulunta. Je Birmingham ka ga yadda ake musulunta. Je Tottenham, je Cardiff a cikin jihohin Ingila. America, je ka ga yadda ake shiga addinin musulunci. Ba dare ba rana. Masu da'awa suna nan. In ka je Ingila akwai Sautu Suna Europe, suna nan. Akwai wasu matasa Ahlul Asar, likitoci da injiniyoyi da sauransu. Banda da'awa babu abin da ake yi. Je America akwai ƙungiyar Ibadur Rahman, suna nan suna da'awa. Akwai ƙungiyar ISNA, Islamic Society for North America, North America da Canada, ba inda ba a shiga sako ake isarwa. Je Australia ka ga yadda ake musulunta. Duk shekara musulman Canada sai sun yi taron musulmi na duniya a ƙasarsu. Na san an gayyace masu ko sau uku ɗan ji da haka ne, an gayyace mu ya kai sau biyu ko sau uku.
Ba mu samu damar halarta ko ɗaya a ciki ba, saboda yakan zo a watan Disamba, abubuwa sun mana yawa a nan. Amma duk da haka sai mun yi program daga nan an ɗauka wanda za a nuna a taron. Islam ya mamaye duniya, haka sunna, yadda musulunci ke yaɗuwa a duniya. Je Germany kaga yadda ake musulunta, je Spain, je Andalus, je Barcelona kaga yadda ake yi, Italy, balle Faransa. Har matsalar Faransa na da kinta ga musulunci, ana nan ana karɓan addinin musulunci tun shekaru da yawa, tun su Maurice Bucaille, Maurice Bucaille. Ingila tun su Yusuf Islam, shi kadai da jama'arsa sun yi converting coci ta kai 250 a ƙasar Ingila zuwa masallaci da makarantar Islamiyya. Idan na kawo muku statistics na masallatan Juma'a da ke Europe, abin zai ba ku tsoro. Kowace ƙasa ku ji masallacin Juma'a nawa ake da shi, sai ka ɗauka a can ne ma ake musulunci. Kuma su masallaci center ne, ba ma wani masallaci wurin sallah ne kawai ba. In ka samu masallaci za ka ga ana sallah, bayan sallah an buɗe halka, halka ta karantar da Ƙur'ani, halkar yara daban suna hadda Ƙur'ani, halkar mata daban ana ba su Ƙur'ani suna haddacewa, halkar kaza daban, halkar kaza daban. Bayan wannan za ka zo ka samu akwai program na sana'a da koyar da sana'a da tallafawa mata da ake yi. Bayan wannan za ka samu library. Bayan wannan za ka samu gym, wajen motsa jiki, na maza daban, na mata ne, na mata daban. In za ka exercise tafi masallaci. Ba za ka samu program daban-daban, wajen programs 13 da masallaci yake gudanarwa. Idan ka je Ingila akwai yadda ake cewa White Chapel, masallaci ne ɗan Bangladesh ne yake da masallaci, ya fi kowane masallaci girma a ƙwarar Ingila, ko masallacin Central London bai kai shi girma ba. Ka je ka ga irin programs na addini da ake yi a wurin, sai ga kai da kake na Najeriya kamar wasan yara kake yi. Saboda yadda suke ne, yadda aka riƙe musulunci gamgam, ana yin sa ba me ba ji ba gani. Idan lokacin sallar tarawih ya zo, bayan limaman masallacin za a zaɓo zakakuran makarantar Alkur'ani daga wurare daban-daban na duniya, a ba su tiket na jirgi a kawo su domin su zo su karanta Alkur'ani mai girma a limancin sallar tarawih a masallaci. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba? Allah ya cika alƙawarinsa. Allah ya cika alƙawarinsa, sai ya cika haskensa. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gidan da ba za ta shiga ba. Yanzu a Najeriya akwai gidan da ba Ahlus sunna? Babu shi, babu shi. Ko ina muna da wakilci, har gidan Bola Ahmed Tinubu, Mr. President, muna da wakilci a wurin. Ba wai ina faɗa maka magana wani gwamna ko wani abin nan ba. Masu martaba kowa akwai wakilan mu a gidan. Ahli suna nan cike. Yanzu ba sarki da zaka je ka yaudara da bid'a. Duk sarakunan nan mafi yawan su duk sun gane sunna. Kana zuwa gaban mai martaba, babban sarki malam, zaka ga ya miƙe, ya tako, ya miƙa maka hannu, ya ce assalamu alaikum. Da ana wannan kai sallama a fada, a nan da ka za ce wanda rashin kunya har ya iso nan fada, za ka zo ka ce assalamu alaikum. Yau sarakuna da su ake sallar tarawih, da su ake tahajjud. Na san sarakuna da dama da sun aje malamai da kullum sai an zo an karantar da su. Idan ka ga littattafan da sarkin ya sauke za ka yi mamaki, shi ma sarkin ya riga ya zama malami. To ya za ka zo da dogon shirgin kamar hanji akuya ka ce za ka mata da shi? Duk shehunan nan ba gidan da babu da wakilci. Duk shehunan nan ba gidan da babu da wakilci. Ɗan izala suna nan, izalan ba mai zafi irin ta Kabiru Gombe, ba wai mai sassauci sassauci ba.
Allah mai zafi idan ta Kabiru Gombe ita ce ake a gida. Duk gidajen akwai. Ana rama wata rana da muka yi program a Kano, a tsakiyar birni kusa da fada. Matasa ne suka shirya lecture, na je matasa iya kallo na su ne. Bayan an tashi matasa suka zo muna gaisawa, mu gaisa da wannan, mu gaisa da wannan. Don da mu gaisa sai a ce wannan dan wane ne. Wallahi sai ya riƙe baki. Ba. Wannan dan wane ne. Duk manyan Kano nan ba wanda ba ganin shi ba. Wannan dan wane ne. Wannan dan wane. Duk waɗanda su ne jigon masarautar Kano. ‘Ya'yansu duka sun gane sunna. Haka kai ce ai malamin gane sunna tuni. Ai shi ma baba an abin nan da yake da musu rufa rufa, amma a cikin gida suna yi. Ranar sai da na addu'a na ce ya Allah, ina ma Malam Ja'far zaka tado da shi ya zo ya gaida Kano ta koma. Ina ma Malam Ja'far zai zo ya gaida Kano ta koma yau. Majalisan ahalin sunna sun ninninka tukurin yan bid'a. Ba ka haɗawa. Majalisan ahalin sunna sun ninninka zawiyoyin bid'a a Kano.
Yawwa.
Ba tukuri na hadda Qur'ani ba. Zawiyoyi na malaman bid'a. Majalisan ahalin sunna sun ninninka su. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan da idanu. Na taɓa cewa mutane wata ran sai kaga malaman sunna sun shiga Majalisar Ɗinkin Duniya har Security Council. Aka ce wannan hankalinsa kuwa. Allah sarki cika alkawari. Sai ga mana su Sheikh Bala Lau a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations, a New York, a birnin America. Yan jiriya muka fada cikin da ake cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, Security Council. Sai ga mu an kwashe mu an shiga da mu ciki. Sai ga yar guduman nan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yake bugawa, ga ni ga ta, nace wallahi sai na buga. Su injiniya da shiga suka ce kar ka tsokano wannan rikici, ba wanda ya saka. Nace wallahi sai na buga. Wallahi sai na guje da injiniya ƙarya nake. Allah na ce ya Allah, da shirka da bid'a da kafirci da gara duka da haɗa su na ba su wa bulan abin da. Sai ga ana cewa shugaba Bala Lau zai ba da sallar Juma'a a cikin United Nation. Sunna ta riga ta shiga ko'ina. Sai ga PR, permanent representative na Najeriya na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ƙasashe ne sama da ƙasa 80 da wani abu. Ana raba abu ne, wani lokaci a kai Afirka, wani lokaci a kai Middle East, wani lokaci a kai kaza, wani lokaci a kai kaza. To sanda muka je sai muka samu an ba Afirka ne, an ba wa Afirka. Sai zama da permanent representative na Najeriya, Farfeso mai suna shi na sakwatan nan, Bande, Farfeso Bande, Farfeso Bande shi ne shugaban shi ƙasashen Afirka duka suka ce sun bar wa Najeriya. Sai zama shi Farfeso Bande kuma shi ne wakilin Najeriya. Sai zama shi aka zaba. Idan za a yi meeting na Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen duniya sama da ƙasa 80, shi zai jagoranci council meeting ɗin gaba ɗayan shi, Farfeso Bande. Sai ga mun kai masa ziyara, ya ce ai ba ku zo ba, ba za mu yadda ku zo ba, ni ya kamata a matsayin ɗan izala, shugaban ɗan izala sun zo, in zo har masaukin ku da gaida ku. Wallahi sai da ya taso ya taho har hotel ɗin da muka sauka, sai ga shi har a ɗakin shugaba. Ya ce shugaba ce, ya ce ai sai da ma da ke tafsiri a Sokoto shekara wajen 5, ya ce ina Sokoto a lokacin. Ya ce ai mu ne a zaune a wannan majalisin mun ka samu zari. Sai na gane izalar ta sama wannan irin mai zafi ce, ba wai izalar sama sama ɗin nan ba ce. Allah irin ta ce idan wace shugaba ke cewa yan wani yan izala assalamu alaikum din. Farfeso Bande, Allah ka kara masa albarka, ya riƙe Majalisar Ɗinkin Duniya shekara 2, ɗan izala. Ka ce mai suna bata leƙa Majalisar Ɗinkin Duniya ba? Kuma ƙaninsa Abubakar Bande ne matsayin sa majalisa agaji ta ƙasa?
Shi ne deputy organizing secretary na majalisar agaji ta ƙasa ta ƙungiyar Izala. Ka gane Izala kada sai wani ba ka gane wai Izalar ba wai a sama ya tsince ta ba, daga gida ya ɗauko da ya tafi da ita Amerika. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika ba? Ina kuka ji bidiya ta taɓa leƙawa? Ina kuka taɓa taji? Ba ta wuce Senegal. In ta yi nisa da je Morocco daga can gaba. Senegal ɗin ba mu je kwanan mu 6 da shugaba a birnin Dakar. Kuma yanzu haka Allah da ba da ba za mu yi wa'azin ƙasa da ƙasa na Afirka a Dakar, a birnin Dakar a ƙasar Senegal. Kowa ku shirya Allah yadda. In lokacin yanzu za mu ba da sanarwa, kowa ya shirya. Senegal za ta ga taron da bata taɓa ganin irin shi ba na Ahlus sunna. Mu je mu isar da saƙon Allah. Ga sabon shugaban ƙasa an samu. Ba mamaki ya zama cikin a zai kai baɗin hajji, zai kai baɗin hajji in Allah ya yarda. Sai bayan aikin hajji. Mun yi magana duka Ghana, Togo, Benin, ina ina, duk za mu faru ɗango mu je mu cika Senegal a isar da sunna. Kuma daga nan da muka dawo za ka fara ganin mata da hijabi a Senegal da yardar Allah. Yuriduna an yudfi'u Nura Allahi bi afwahi wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu wa law kariha al-kafirun. Sai Allah ya ce ga gaba da ramma.
والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waɗannan ayoyi suna ƙarfafa mun gwiwa. Duk sanda na karanta waɗannan ayoyin, wallahi sai ji an ƙara mun wata power, in ji da'awa forward ever, backward never. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu, shine wanda ya aiko manzansa, dan aikansa. Wane ne wannan manzo dan aikan ya ku jama'a? Shine Annabi Muhammad. Ko ba shine dan aikan ba?
Shine.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Shi ya aiko dan aikansa da shari'a. Tambaya ta, wane ne wannan dan aikan?
Annabi Muhammad.
Wani shehu malami ne? Wani waliyi ne? Gausi ne? Kudabi ne? Wani ne cikin nujaba'u? Wani watadi ne cikin autadu? Wani wane ne cikin asbiya'u? Wane ne wanda aka aiko? Ba ku ansa ba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Wa aka aiko da shari'a ya ku bayan Allah? Shi ne Annabi Muhammad. Wa dinil haqq, da addini na gaskiya. Wa ya kawo addini na gaskiya?
Annabi Muhammad.
To duk abin da ba daga ofishin Annabi aka samu ba aka ce maka addini, kaka yi daban musu kayan su. Da an gayyato ka tambaya daga ofishin Annabi yake, aka ce a'a, amma shi din ma wanda ya kawo shi ma babba ne, domin an ce shi din ma jikan Annabin ne. To a'a, kakan aka aiko Annabin ko jikan nashi? Ba ku an samu ba. Da Allah baran tambaye ku, Tinubu baya da jika? Yana da jikoki ko? Amma ba aka zaɓa shugaban ƙasa? To yanzu jikan Tinubu sai shi tunda jikan shugaban ƙasa ne, idan an kawo bil daga majalisa bari ya sa hannu ya zama doka? Sai ya ce bari ya shiga bila na ministoci? In aka kawo budget daga majalisa sai ya sani ya ce ya ba da approval. In aka yi magana ce ni fa jikan shugaban ƙasa ne. To sai kai ɗan cuwa-cuwa, ba kai aka turo ba, kakanka aka turo. Idan kai jikan Annabi ne ma da gaske, ba ƙarya aka mana ba, ai ba kai aka turo ba, aka turo? Kakanka. Kuma sai ka zo ka shiga ofishin kakanka ka ce a nan za ka yi aiki. Baka kyauta ba, you have problem. Wa ya aike ka? Baka da mandate. Wa ke da mandate? Shi ne kakan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, shi aka aiko. Eh, in ma ya tabbata jikan ne, to jika ita jika, amma ba kai aka aiko ba. To ni ba shi ba da haushi ba. Mu wa muka riƙe addinin kakan ko? Su suka riƙe addinin wa? Addinin jika. Da Allah, da kaka da jika wa ya fi dadewa? Wa ya zo daga baya? To ya ke muka riƙe kakan, su suka riƙe jikan, amma suka ce mu ne muka zo da sabon addini. Kun gane karatu kuwa? Mu kakan muka riƙe, su suka riƙe wa? Jikan. Amma dai da wayo na dan bidiya, sai aka ce mu yan Izala mu ne muka riƙe kakan, sai aka ce ya addini mu wanda kakan ya zo da shi shine sabon addini, nasu wanda jika ya zo da shi shine tsoho.
Kai, dan biɗa akwai rikici, akwai tsalle a cikin jambi a wajen dan biɗa. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce li yuzhirahu ala dini kulli. Na turo wannan ɗan aika da wannan addini domin in fifita wannan addini akan duk addinan da suke duniya. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so, ko mushrikai sun so ko sun ƙi, Islam sai ya mamaye duniya. Ko mushrikai sun so ko sun ƙi, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta mamaye duniya, sai ta kori biɗa, ta kori shirka, ta ba biɗa takardar sallama, ta ba ta dismiss letter. Sunna ta babbaje, ta baje koli, ta.